سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين، وبعد. Jama'a, salamu alaikum. Godiya ta tabbatar ma Allah maɗaukacin sarki, tsira da aminci su tabbata da shugabanmu annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ni Sidi Tahir Sokoto, yau na ji garin Jos, hedikwatar Izala ta ƙasa gaba ɗaya ta Najeriya. Na a don girman Allah kowa tsaye zauna. A masallaci muke, masallaci gidan Allah na, don girman jeri Izala daga zama kahirci. Haka in Ismaila Idris ya zo, to a buɗa mai wuri ya shigo. Tsohon abokin shi ne da wanda sun kai wa'azin Izala tare shi, amma in na tuba. In ko bai zo ba, to ina kira gare ka Sama'ila Idris, don Allah ka fito ka tuba daga Izala, ka mutu kahiri. Sama'ila Idris, don Allah ka fito ka tuba ma Allah, tare mun kai Izala, ni na bari na tuba ma Allah. Sama'ila Idris Jos, don Allah ka fito ka tuba ma Allah daga Izala. In kuma kana ganin cikin addinin musulunci take, to ka hoga Qur'ani ka hidda Izala. Ko kuma mutanen Jos, idan Ismaila Idris yau bai hito da filin ba ya fidda Qur'ani cikin Izala, to ku tabbatar da kafirci ce. Zan yi muku bayanin mafarin shiga ta Izala da mafarin hita ta Izala da abin da sanin zaɓi da yawo cikin garuruwan Najeriya nan bayyanar da na hita Izala, da abin da ya sa har ni zo wannan garin don in yi bayani na hita ta Izala. Don komi na da dalili, komi na dalili, da kuma abin da ya sa Izala yanzu kun ji ta yi shu misa ba ta yawon wazi. Ai da wani sadda suna kan gaskiya ba su sa sharri ba, bugul bugul ana jin suna wa'azi. To sai ku saurara ku jiya. Ni zan yi muku bayanin mafarin shiga ta Izala da kuma abin da ya sa ni gaya mutane Izala musulunci ta ni kira gare ta, da kuma abin da ya sa yanzu ni dawo ni na da kaina kice ya ce ku bayanin mafarin shiga ta Izala da kuma abin da ya sa ni gaya mutane Izala musulunci ta ni kira gare ta, da kuma abin da ya sa yanzu ni dawo ni na da kaina kice mutane kafirci ta.
Alfar
Don komi yana da dalili. Magana da aka faɗi babu dalili ba su da hujja. Kuma na samu labarin wasu majallu nawa sun iso na nan Jos masu bayanin na kira ga musulmi su fita Izala, amma sai wasu ke ɗora ƙaryatawa suna cewa nau ba ne. To dan shi taho da kaina da jikina, gani ni na da sauti na, ni an nisi a Tahir in wa mutane bayanin kafirci ne Izala. Na ɗaya, ni shi da Tahir ban girma Najeriya ba, na girma ƙasar Saudi Arabia kuma cikin Makka. Can ni mafi yawan karatuna, kuma can ni balaga. Ban yi ɗariƙan Tijjaniya ba, ban yi ɗariƙan Ƙadiriya ba. Sai bayan dawowa ta Najeriya, zamanin mulkin Sardauna Amadu, Sardauna Sokoto. Shi ya zama sanadin dawowa ubana a Najeriya, don ubana cikin malamai masu wa'azi tafsiri a Masjidul Harami cikin masallacin Makka a Babu Ibrahim, a cikin yana cikin ɗaya daga cikin malamai 24 da aka ba ilimin tafsiri da karɓa amsoshi da wa'azi a cikin masallacin Makka Masjidul Haram. Kuma a can ni karatu a cikin makarantar Darul Hadith da makarantar Khalidiyya da makarantar Umar Faruk. Ɗaya daga cikin malamanmu zan faɗa muku shi, Sheikh Abdul Muhaimin Abu Samih, limamin Masjidil Haram. Amma bayan dawowa ta Najeriya, na yi zama na shiga wata makaranta School for Arabic Studies, inda muka yi zama tare da Ismail Idris da ni shi muna a makaranta can muka san juna.
Don haka ni ban yi ɗariƙun ba. Amma lokacin da Izala ta bayyano da bayyanar da manufarta wadda aka ɗora ta kan shi, kira ga ayi aiki da Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin wani littafi da ake ce mai Hidayatul Tullabi, mujaddidin addinin musulunci na Najeriya da Afirka da ma duniya gaba ɗaya, Shehu Usman Dan Fodiyo ta game da Allah bi rahmatihi wa radiyallahu anhu, ya ce duk wanda ya kira zuwa ga Qur'ani da hadisi to ya zama wajibi ga musulmi su karɓa mai. Saboda hakan ga muka ba da goyon baya ga wannan ƙungiyar, kuma ni na shiga cikin ƙungiyar. Duk wanda ya duba constitution na tsarin ta yadda ayyukan Izala na Turanci zai ga suna na ni Sidi Tahir a ciki. Duk wanda ke nan Jos wanda halarci wa'azin Izala da na sauran jihohi yakan gani da ni da Ismaila Idris mota guda, ko in zo ya hito tashi ya shigo tau, ko in shiga tashi, mu tafi mu zauna da ni da shi wuri guda. In ya in niyo a bi shi jere tare muka tafi a wata waye. Kuma ina ƙarfafa da zaton mahiyan ku sun san haka nan. Kuma ni Sidi Tahir, duk wanda saurari kasusuwan da ni wa'azi ciki ya san ban yi Izala da kissa ba. Kwalan kwalan na kama sunan Shehu Tijjani, na ce Shehu Tijjani kafiri ne. Ba kissa ba wani abu, na ce kafiri ne, kuma a lokacin na yarda kafiri ne. A lokacin da ke faɗi ni ba kissa ba ne. Yau gaskiya ta ke ga lokacin ni na yarda kafiri ne. Da na mutu a lokacin, na mutu akan na yarda Shehu Tijjani kafiri ne. Na yarda Shehu Abdul Qadir Jilani kafiri ne. Na yarda mutane da yawa salihai waliyai kafirai ne. Na yarda duk wanda ba ɗan Izala ba kafiri ne. Na yarda duk wanda ka Izala yana ɗariƙa kafiri ne. Na yarda wanda bai Izala bai ɗariƙa kafiri ne. Haka in kowa da kissa suke da wargi, ni gaba ɗaya ni kai ni iyaka gaskiya ta nan. Don ban tsoron kowa sai Allah. Da mai mulki, da mai iko, da mai kuɗi, da mai ƙarfi, da mai tasniya, Allah bai sa min tsoron kowa ba, Allah ya nika tsoro. Don hakan ga in gaya muku yan ɗariƙa, in gaya muku yan da ba su ɗariƙa, wallahi da ina cikin Izala na ɗauki duk kafirai kuke. Kowa ban tsoro sai Allah. Kuma me yasa haka nan ɗin? Abin da muke ji daga malaman Izala waɗanda suka yi ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya, suka yi mana bayani na yadda da musuluncinsu da kuma zaman sun yi zama tare da waɗannan mutane ɗin. Kuma na san har ina misali da cewa abin da ya sa sahabbai muke yadda da riwayarsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda sun yi zamani da shi. To, misali, Ali Sokoto, shi da Ali Sokoto bayani yana cewa ya zauna gidan Shehu Ibrahim Kaula, har shiga suka cikin gidan Ibrahim Kaula don mata ne ko wata ummul mu'minin da aka ce masa, da aka ce matan manzon Allah. Kuma ba kuble ke ba, har ɗakunan matan suke shiga suna samu su albarka. Kuma ɗan Tijjaniya suna ce ma mace, ke Allah, ni Allah, shi Allah, ita Allah, buɗe Allah in sa miki Allah. Kuma shi da Ali Sokoto shi rantse mana da Allah haka an kai. Shi ya zama. Sannan kuma mun zauna da wani Zakiru Abubakar wanda ke mana bayanin yana cikin Tijjaniya, ya cimma matsayin da ya zama shine Allah. Ya cimma matsayin da ya ce zai wa Allah horo don Allah ya hankali, zai wa Allah hankali. A cikin Ramadan yake zina, ya sha giya, ya bugu, ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah. Ya ce zai wa Allah ritaya. Ya ce har tunani ya taho mai, ya ce to kai da a hakan ga kuma wani Allah kenan.
Mun zauna da wani gida limamin Bauchi na Izala wanda suka fitar, ya yi bayanin ya zama Allah a cikin ƙungiyar Izala, sai daga lokacin da yana noma ya sare kanshi da kalme ya ji ya gaji ya wahala, sai ya tuno da ya Allah zai yi gaji da irin abubuwan da muke samu da gare su, da waɗanda ke ɗariƙan Ƙadiriya masu cewa a Shehu Abdulkadir ya ce ya hau dokin tsere shi da Allah, amma doki ne ya tsere ma dokin Allah, har Allah ya tsaye yana mamaki, zugun mamaki ya kama shi, da sauran irin abubuwa irin waɗannan na izgili, waɗanda yake ni ban yarda da musuluncin wanda ke waɗanda abubuwan ba. Suna cewa kamar yadda Sidi Ali da sauransu ke bayani, kuma duk mai zuwa wa'azin Izala ya san suna faɗin haka nan. Balle ma Adamu Ibrahim wanda muke ce mai shahi, wanda ke ce Tijjani aljani tsinanne la'ananne, wanda ke bayanin ya karanta a cikin Fathul Majid an ce Tijjani Dujjal ne. Wannan sun yi ɗariƙu. Sidi Ali ya faɗi sun yi cirar gashin munkiri. Su waɗanda suka yi ɗariƙan suna bayanin ‘yan ɗariƙa kowanensu in yi amre zai kai ma shehi ya sa ma mace albarka ya kwanda ita. Suna bayanin malaman ɗariƙa suna liwaɗi da almajiransu, suna zina da matansu, suna sai da makullin aljanna. Akwai wanda ya mana bayan cewa a nan cikin garin Jos akwai tsohuwar da aka sayar ma makullin aljanna a nan garin Jos, tana muku muku da shi har ɗanta ya gani yana suna lura sai ta ƙeta. Akwai wanda ke cewa ana mutane tarbiyya su ga Allah. Akwai mai gafarta wa mutane, akwai mai certificate ta gafara uku ko huɗu in ya matsin da sun kuɗi ya sai da ɗaya. Akwai waɗanda akwai nan garin suna cewa akwai wani mallami mushaddidu wanda ke a nan Jos, in ya kabbata sallah sai ya ba sai koma cikin mamu, sai ya ce annabi ya gani shine zai zama liman, sai a yi sallah babu liman. Kuma in ka taho sai ya fasa kuka ya ce yanzu annabi ya tahi da nan ga shi ya ta kana tahowa. Ni ban taɓa ganin shi ba wallahi, ko na bashi ba shi ba. Amma dangane da abin da suke faɗi da waɗannan mutanen, har mun kai fagen ni kaina sai an ce Ɗahiru Bauchi, sai an ce Kafiru Bauchi, Nasiru Kabara, Nasiru Kafara, Umaru Sanda, Umaru Sande. Abubakar Gumi, Muminu Gumi. Saboda ni na yarda sai da waɗannan mutanen ke faɗi, kuma sai su faɗi adiba shahi kaza, adiba shahi kaza na littafi kaza na ɗariƙa. To sai in sai littafin ko in are shi ga wani, sai in buɗe sai in ga abin ga sun ka ce gashi gashi, in karanta larabci da kaina in gane na yarda da sun ka rubutan. Waɗancan na baki suke faɗi su babu su, amma waɗanda sun ka faɗi na abubuwan izgili na cikin littafai sai su faɗi sai in karanta in gane. To amma ya aka yi ni karanta ni gane kuma ni ce an yaudari shugabannin? Akwai na dai waɗannan mutanen sai ni ga su yan Izala ɗin da su nake waɗanda nake karantarwa, in aka samu wani wanda ya wata yaudara ko ya cin amana ko ya wani laifi ko zamba, ya ga asiri ne zai bayyana, da sauran waɗanda nake cewa su an mumin nan na ƙwarai, saura kahirai ne mushrikai. To in yayi laifi to sai su tuma shi bar inda nake, zai samu sharri iri iri shi gina wanda ban yi Allah san ban yi shi watsa mutane ce shi nake.
Kiyaye mana.
Suna radio message, duk sun yarda da su, suna ganin TV da bidiyo har na matattun da suka mutu shekaru da yawa, har a yi abu America ko India a zai kasa a sa suna ɗumi, amma Muhammadu Rasulullahi bai da mu'jiza ba. Saboda haka yanzu ƙarshen ku in gaya muku cewa ɗan Izala wallahi ba su yarda da Isra'i da Mi'raji ba. Sun nuna manzon Allah ƙarya suka wa Allah, bai ga mai amsa sallah ba. Wanda ya nuna haka ko ya ƙaryatar da suratul Najmi.
Ƙaryatar da suratul Isra. أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. Saboda haka ya tabbata yan Izala kafirai ne. Kuma in gaya muku, Yahudu suna son su bayyana da Yahudiyanci cikin Najeriya, amma ya za su yi? Sai ka san burokan musulmi makwaɗaita azzalumai aka bi ta hanyar su aka jera sharri cikin ƙasa don ya yaɗu ƙasa, don Yahudu sun so sun talaka ba a yarda da su. Ku saurara ku jiya cikin bayanin da suka su yan Izala ko suka ɗora gwadin ai cewa da aka yi, annabi ya ce Dajjal akwai rubutu ne, rubutu ga igiya ta kafara. Annabi ya ce rubutu ga igiyar Dajjal kafara ƙarya ne. Ya za a rubutu ga igiya ce ko yana karanta ya haka ne kenan duk mai igiya guda Dajjal ne. A cikin daren wallahi ba su kan ba, cikin daren kamin sa haka su bar gari Allah ya ji da ruwan sama duk zagin yini ba su je su Sokoto. Sai aka yi ruwan abin nan da ake cewa wuri ido, wanda mu Sokoto ido muke ce ba sun ɗan rubutu ga igiya ba, sai gashi rubuce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ga wani wuri, ga wani Allahu akbar, ga la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Har yau da rubutu na ba shi guda ya taba ya jiya, Abubakar Jibril na ba shi ya taba ya gani, ga yadda mutane an faɗi gare da kire kusun kusun jiya gari mai an faɗi ga talabijin. Alhamdulillah. Ga wani nan kuma.
Ni ma an ban na gani, kuma mun samu ƴaƴan kabewa da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah jiki. Mun samu ganyen wake, wani wanda ya karanta wannan magana, gonar su duk ganyen waken shi ya zama la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya ciko hula da ganyen wake to jiki na ya kawo mana.
Dan Izala wanda ya ƙaryatar da wannan kuji, dan Izala ya ƙaryatar da wannan wuri din, yake la ilaha illallah nan ba Allah ji da shi ba. Kamin gobe duk gonar ki gaba ɗaya ganyen wake shi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ne. Kaza ta masa ƙwayan samu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Abin da kuke ce ma koɗi, wanda muke ce ma alkwato, wanda Laraba ke kuma Abuja nan wanda ya ake kiɗa. Kun san shi mai dodon nan ciki a zagin Sokoto ne ba su ce yana ce dan hodi wanda zaka je ya kare magana shi. A cikin dare aka yi ruwan su, ga shi dodon na jiya ga jikinta ga la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Saboda hakan ga muna gaya muku cewa ya zama dole gare ni, ni shi da Tahir wanda kuka sani cewa ina tare da Izala, na yi wa'azin Izala a wannan gari, na yi a wani, in bayyana wa mutane da ni zama sanadin su ga su Izala. To wallahi mu an kara mana addini, mun daɗe mun rabu da Izala, amma mutane na ganin Izala addini ce. Wallahi Izala ba addini ta ba, wallahi Izala kafirci ta, wallahi Izala kafirci ta, wallahi Izala kafirci ta. Ina tura kafa baya da mai kayan waliyan Allah, da mai cewa uba ne mushriki na yana sallah yana azumi yana la ilaha illallah, da mai cewa uwa ce mushrika ta yi magana ce wallahi ba mushriki na, wallahi ka gani wallahi su ba mushriki na, wallahi liman man da juma wallahi mushrika na, wallahi ka gani jiyo Tijani ga. To ni na kai ta fitan da, amma yanzu na sauko daga ra'ayi na da Shehu Tijani musulmi na salihi waliyin Allah, na yarda Shehu Abdul Qadir Jilani salihi ne waliyin Allah, na yarda duk waliyai waliyai ne, na yarda suna da karama, na yarda suna da albarka, na yarda ana da albarka manzon Allah. Yadda muna cikin Izala mun ɗauki annabi ba a da albarka kai ba a ce da albarka manzon Allah. To yanzu ni na yarda manzon Allah da albarka, kuma ina so albarka manzon Allah, kuma na yarda da su, kuma na da yan dariƙa musulmi na, kuma in sun yanka ina cikin suna sallah ina da su, na yarda dan Izala kafiri. Jama'a ku shaida don Allah, wanda yake uwa ta yi in Sama'ila na kusa ki zo ki kare Izala da kafirci. Sama'ila Idris, Sama'ila Idris dan Bauchi wanda aka kira dan Bauchi da don Bauchi maganin yan Bauchi, to ba ka maganin yan Sokoto, su ka maganin ku har garin ku. Ko Bauchin ba kowa hake ba, ko da Bauchi a wani abu Bauchi ba kai ba. Ƙarya haka ba ka kowa Bauchi, su dawo da Bauchi a Bauchi. Ko Bauchi mun ka gida yana kamar ka da ayoyi da hadisai ya rubuta ka jahilin banza. Ba mu tsoron kowa sai Allah. Izala kafirci ce. Wanda ya sai uwa ta jaka don ta hau a madadin goyon da ta yi miki. Kuna ji ko? Da wanda ya sai uwa ta turmi a tamfaye bata madadin goyon da ta yi miki. Da wanda ya ce ma uba ne jeje. Da wanda ya ce ma uba ne ga ragon da ka gana min suna na mayar ma. Da wanda ke ƙwarin nono ya ba uwa ta yi ya ce madadin wanda ta ba shi ya sha. Da wanda ya mari uwa ta ta zo ga wani malami ya ce ana mara ƙwarya ba bugawa. Duk wanda Allah su ce su shirya da wayansu.
Tuba ma Allah da wanda kai hadisi wannan su da limaman su da sarakunan garin, tuba ma Allah. Ni na tuba don Allah, don Allah da tije ku yi addu'a ga yaran ku ku ta izala don Allah. Wallahi izala ka ce wanda ga wane ko da ne ko ba ne yana izala, ki ji tausayi ne kada ya halaka cikin izala. Wanda ba cikin izala ya wuce halaka. Wallahi izala ba ita. Allahu akbar, Allahu akbar. Jama'a kun jiya, kun jiya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Babu izala, babu izala, babu izala sai musulunci. Mun zo da ƙasar izala, mun yi janazar izala, izala ta mutu da sai musulunci. Allahu akbar, Allahu akbar. Izala ta mutu da izala ta mutu da sai musulunci. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله عزيزا. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.